Sannan ƙasarmu tana buƙatar addu'a. Ku daina daka ta shugaban ƙasa, ku daina daka ta gwamna. A'a, kai personally a kanka kai wa Najeriya addu'a. Ga gurare nan da yawa ana cewa cutar corona ta dawo, sai mun yi addu'a, wallahi sai mun yi da gaske. Kar ka ce wai ai ta wuce, yau an samu nan ba kaza, kana bacci kana kwance. Dole sai mun yi addu'a, dole sai mun yi addu'a. In an yi sallar nan, ka sa goshin ka ƙasa, ka roƙi Allah ya magance mana waɗannan masifu. In ka koma gida ka yi addu'a. Billahi azimu, duniya ta fi ƙarfin yanzu ku dinga ganin wai kwanciya za ku yi, ku samu abubuwa a sadaka. In zaman lafiya ya ƙare kuma kun halaka wallahi. Ina masu university? Shekarar ku nawa rabon ku da wanda zai gama university 2020, yanzu ya koma zai gama sai 2023. Me amfanin irin wannan rayuwa? Wanda zai kandi 2020 ya koma sai 2022. Yarinyar da za ta bar firamare 5 yanzu ta ɗora karatu, ta tafi firamare yanzu sai shekara mai zuwa. Ayyuka sun dawo baya. Dubu watannin da aka cinye a baya, yanzu ana tsammanin fadawa cikin irinsu. Wasu state ɗin ma tuni abubuwa sun tabbata. Ya ba za ku yi addu'a ba? Ba abin da zai magance wannan addu'a in ba abin da zai magance wannan bala'i. Wallahi in ba ku yi addu'a ba, abin zai kuma dawowa ya zo kuma ya fi ƙarfin kowa. Abin da kake ka fi ƙarfin sai zo ya fi ƙarfin ka. Bayan Allah, muna buƙatar addu'a. Dan Allah, duk wanda ya sallah ya zauna ya yi addu'a, ba dan komai ba sai dan samun zama lafiya, ba dan komai ba sai dan ƙauracewa wahalar rayuwa, ba dan komai ba sai dan abin da ya same mu a baya kada ya zo ya sake samu mu. Wallahi sai kowa ya tashi ya yi wa Najeriya addu'a, ya yi wa duniya addu'a, ya yi wa jiharsa addu'a. Amma wannan baccin da kuke kawai, wai sai masiba ta zo sai a ce da liman a yi alƙunutu. Ba wannan ake buƙata ba. Ka yi addu'a tun daga lokacin da ka fara jin labarin kaza kaza ya toto, ka zauna kai a kanka, ware lokaci tsakar dare ka yi addu'a. Wannan masifa Allah ya raba mu da ita.